العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 22, Asabar 22 ga watan Ramadan, shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 22 ga watan Maris, shekara 2025, shekara ta miladiya. To kamar yadda muke farawa da tambaya daga littafi Matn Ashmawi fi fiqh maliki. Yau tambaya muna kan babin fara'id al-ghusl wa sunanihi wa fada'ilihi. Jiya mun ce sunnonin wanka guda bakwai, guda huɗu ne. Wa amma sunanuhu fa arba'atun. Sunnonin wanka guda huɗu ne. A ciki aka ce gaslul yadaihi awwalan ila ku'ai, wanke hannayen shi farko, farkon farawa ya wanke hannayen shi zuwa wuyan hannu. To a cikin wayannan hukunce-hukunce akwai thumma ikmalu a'da'i wudu'ihi, thumma ikmalu a'da'i wudu'ihi. A cikin wayannan hukunce-hukuncen tsakanin farilla da sunna da fada'il mustahabbi akwai mutum ya wanke gaɓoɓin da ake alwala. Wannan farilla ne ko sunna ne ko mustahabi ne? Masha Allah, to bashi. Wato wa amma sunanuhu, sunnonin wanka guda huɗu ne. Na farko gaslu yadaihi awwalan ila ku'aihi, wanke hannayen shi farko kafin ya fara wanka, ya wanke hannayen shi kamar yadda ake wanke hannaye na alwala. Wal madmadatu, ya kuskure baki, shi ma sunna ne. Wal istinshaq, ya shaƙi ruwa, sunna ne. Wa masu simah al udhnaini, da shafan cikin kunne, wato kusurwa kunne, shi ma yana cikin sunna. Wa amma fada'iluhu, to abin da ke mustahabbai na wanka, bad'u bi izalati al'adha an jasadihi, ya fara da wanke duk wani kazanta da yake jikin shi, wato gaban shi, da duk wani wuri a jikin shi akwai kazanta ya fara wankewa, shi wannan mustahabi ne. Thumma ikmali ada'i wudu'ihi, sannan kuma ya kammala gabobin da ake alwala, shi ma mustahabi ne. To zan tsaya nan sai kuma gobe mu ci gaba insha Allah. To tafaddal ya shekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
To, Allah ya ci gaba da wannan bayani lokacin da Musa ya je ya samu Bani Isra'il suna bautawa ɗan maraƙi. Nan ya yi magana da ɗan uwan shi ya ce, walaƙad ƙala lahum Musa min qablu, walaƙad ƙala lahum Harun min qablu. Wato Harun ya gaya musu tun kafin ma Musa ya zo. Min qabli an yarji'a Musa, kafin Musa ya dawo musu, dama Harun ya gaya musu, ya qaum, ya mutane na, inna ma futintum bihi, wannan abun nan da kuke yi na kaɗa wayannan zinari cikin wuta kuna yin wannan sura ta ijil, Futintum bihi, wannan abu ne wanda ake an fitine ku da shi. Wa inna rabbakum Rahman, kuma ubangijin ku shine mai jinƙai. Fattabi'uni, saboda haka ku bi ni, fi ibadati, ku bi ni a bauta wa Ubangiji, mu bar wannan dan maraki, wannan dan maraki fitina ne. Wa ati'u amri, ko ku mun da cikin al'amari na. Wato Harun sai da ya musu gargaɗi kafin wato Musa ya zo. Amma dai kun sani shi Samiri kullum wanda ya zo da fitina shine mutane ke sha'awa. Kullum wanda ya zo da fitina da sabon ilimi da rikici shine mutane ke sha'awa. Saboda haka Samiri ya samu galaba akan annabin Allah wurin jan mutane. Gashi kuma yana musu gargaɗi, ya ce inna ma fatintum bihi, wannan al'amarin nan fa fitina ce, ku bari. Amma ina, mutane sun samu wani sabon nishaɗi, sabon addini. Shi yasa kowane al'umma tana da nata Samiri. Mun ce Samirin wannan al'umma shine Amir bin Luhai ibn Amir bin Luhai al-Khuzai. An ce shine kawo ya canja Quraysh daga bautawa Allah, ya kawo gumaka daga Sham. Ya je ƙasar Sham ya ga gumaka, ya ɗauko su ya kawo Quraysh. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga hanjin shi ga shi nan ana jan su a cikin wuta a ranar tashin a kiyama. To duk lokacin da mutane suka ɓace haka ne. Duk lokaci kuma ku kalli fa kwana 40 ne duka mutanen nan, kwana 40 daga annabinsu Musa ya rabu da su, kuma ya bar halifan shi wani annabi ɗan uwan shi Harun cikinsu. Amma Musa alaihissalam yana tafiya da ya ɗan jinkiri, shikenan har wani Samiri ya zo ya karkatar da su daga alƙiblarsu, daga bautawa Allah ar-Rahman zuwa bautawa Ijil. Ya ce wannan ne ai Allahn ku, dama Musa nasiya, kuma ya jingina shi zuwa ga Musa. Musa mantawa ya yi, domin ya san ba wanda zai yadda da wani ila sai abin da Musa yadda. To tunda Musa baya nan, to bari ya jingina shi zuwa ga abin nan. To kowace al'umma tana da nata. Saboda haka ba abin mamaki ba ne wannan al'umma ta mu ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan fatara da fatara ta karkace. Sai dai mu akwai Qur'ani. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce zai tsare Qur'ani, kullum Qur'ani ya tsare shi. Shi yasa ko da mutane sun karkace, sai Qur'ani da sunnar da ta tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su dawo da mutane. Ita ma sunnan kanta Qur'ani ya tsare ta. In ba haka ba, ƙarerakin da ke cikin sunna, inda ba dan Qur'ani ba, da Allah kaɗai ya san ta hanyar sunna ma da batar da mutane. To amma kullum ta zo tana karo da Qur'ani, sai Qur'ani ya nuna cewa a'a, ba haka ba ne, ya ƙaryata ta, ya nuna ga gaskiya. Sannan kuma sai ya nuna muna mutane da dama an ce yu'rafu al-haqq bir rijali la yu'rafu ar-rijali bil haqq. Qala yu'rafu ar-rijal bil haqq wa la yu'rafu al-haqq bir rijal. Ana sanin maza ta hanyar riko da gaskiya, amma ba a sanin gaskiya ta hanyar maza. Misali, kwanan nan muke maganan sihiri, sai ga Abu Hanifa can ya ce sihirin nan da kuke gani abu ne ake ma mutane tsammani a cikin kai, bai da hakika, khayali ne. Sai ga Malik, an ce ayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, sai ga Malik Muwatta ya rubuta duk hadisai, ya tantance ta, kuma wannan hadisin Makka ne, Madina ne, na Ali Urwa, duk mutanen Madina, daga Aisha, duk mutanen Madina, amma Malik ya kirwaito shi. Kun ga nan tunda mun gane sihiri ƙarya ne, yaudara ne, cuta ne, sai mu duba cikin malamai wane ne ya tafi a wannan ra'ayi, sai mu gane kai wannan mutum mutum ne, domin mun san gaskiya. Wa nuna mana gaskiya? Qur'ani. Saboda haka mun gane Abu Hanifa lalle tsayayye mutum ne, mun gane ashe Malik lalle tsayayye mai mutum ne. Haka za ku gane mutane daga riƙon gaskiya, gaskiya da ta bayyana kowa bai shakka kanta. Amma ba za ka ce a'a wannan gaskiya ne dan wane ba. Ba sanin gaskiya dan mutane, sai dai a san mutane don riƙon su da gaskiya. Allah ya sa muna cikin masu gaskiya.
Cewa wane ne ya ce bai.
A ina shi ba hujja ba ne akan gaskiya, gaskiya ce hujja akan shi.
To daga gaskiya ne muke gane wane da wane. To an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam hadith da Abu Dawud rawa wa ghayruhu wa sahahahu Hakim wa qala al-Iraqi. Me Iraqi ya ce? Sanaduhu sahih. Wannan manyan malaman hadisai sun ce sahihi ne. Me inna Allah yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Akan farkon kowane shekara 100 Allah na aiko wato ga wannan al'umma wanda zai dinga jaddadawa wannan al'umma addininta. Wannan ya nuna cikin shekara 100, kowane shekara 100 al'umman nan addina na gurɓacewa, addini zai gurɓace. Sai an yi tafiya, sai Allah ya zo ya kawo mutumin da zai jaddada wannan addini. Yadda za ka gane kuma mujaddid, za ka same shi na ɗaya, duk hujjar da ya dogara a kanta daga littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta inganta. Wanda zo na koya mutane littafin Allah da sunna da ta inganta, to wannan zaka gane cewa Allah ya aiko shi mujaddidan, ya zo ya ƙara jaddadawa mutane addininsu. Kun ga dama Allah ya tsare zamanin tabi'i da tabi'i tabi'in, amma duk wanda ke kula da abinda Malik bin Anas yake karantarwa, abu biyu ne: a tsare Kur'ani, har yana cewa zahirul Qur'an, ko zahiri kawai na Kur'ani ya zo, to yana ɗora shi akan abin da aka yi rawaitowa. Kamar yadda ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum, Allah ya ce duk matan da suka shayar da ku sun zama uwayenku, ummu birrida'a. Ya ce ba ma kula da nawa ta shayar, ko da so ɗaya ce mace ta shayar da yaro, to wannan matan ta zama uwar yaron nan. Misali, ko da a tasha ne, mace tana ɗauke da jariri, sai ta ga wata mata ce, da Allah riƙe mu wannan, zan ɗauko kaza, ko kafin ta dawo sai ta ga ta ba shi nono, to ta zama washi 11. Don me ya dogara ga shi? Zahirul Qur'an. Domin riwaya sun zo mutadariba, wasu su ce 12, wasu ce an sha so uku, wasu ce an sha so biyar, wasu ce an sha so 10. Ga riwaya na mutadariba, sai ce a'a, zan tafi da zahirul Qur'an. Irin alamun malaman da suka ɗauki Qur'ani da ƙarfi da mahimmanci da yake Qur'ani ya cancanta a bashi. Sannan sunna kuma ya zo ya tantance sunnan nan. Me kuma yana da ranar tantance sunna ta yaya? Sai ya ce sai na duba na ga ta dace da aiki wanda yake mun gaje shi daga a Madina. Mun ga yana da rariyar tattace sunna. Yana daga cikin mutanen da Allah ya kawo ƙara jaddada wannan addini, aka ƙara dawo da sunna aka riƙe ta. In kun ji abubuwa da yawa da aka tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan zamanin Malik, in ka ji abubuwan da aka shigo da su na bid'a, wanda Malik da an tafi sai ce a'a, laysa alaihi amalul awwal, mutanen farko ba sa yi, wa hadha bid'a wa hadha makruh. Ba wani malami duk cikin salaf ɗin nan wanda ya muna aiki na tantance bid'a kamar Malik. Saboda haka muke kira ku riƙe abin nan. Bayan Malik kuma an yi wajen shekara kuma wajen 500 ba malamin da ya fito da irin wannan uslubi, kullum ya ce a duba magabata har dai wurin sifat da sifofin Allah da sunayen Allah kamar Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah. Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah, wannan bawan Allah, duk magana shi gaba ɗaya kakaf abu uku ne hujjar shi. Ko dai ya ce maka gashi abin da Allah ya ce wanda kai da mu mun yarda, ko dai ya ce maka ga abin da ya inganta daga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta, kuma wanda bai inganta ba in an gina hukunci akan shi ce wannan hadisi bai inganta ba. Sai kuma na uku sai ya ce wa hadha ma alaihi salaf, haka magabata suka bi. Saboda haka wurin maganar sifat da aka samu al'ashariya, aka samu sauran mazhabobi da suka yarda da wayansu sifofi ba su yarda da wayansu sifofi ba, ya fito ya ce a'a, wayannan duka ba hanyar salaf ba ne kuma ba abin su kuskure ne. To kun ga Ibn Taymiya yana cikin wayanda suka zo suka jaddada addini. In ka ji Mutum na suka na zagi na aibanta Ibn Taymiyya, to muna tsoron mishi imma dalal, bata, aw nifaq, ko munafinci, domin al'amarin shi bai bacewa. Ba a ce wai baya kuskure ba fa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadith Huzaifa, ko da mutane sun zo suna gyara, za ka iya samun kure nan da kure can, amma kure nan da kure can bai hana ya zama cewa wai ba kan gaskiya suke ba. Ba kwa gani yanzu ma a jarabawa da mutum zai samu AA a WAEC, A ɗin nan sai a ce daga 80 zuwa 90, ba sai ka samu 100 bisa 100 ba. Mutane sun san wannan haka. A cikin mutane kuma biyu da za a ambata wanda tabbas sun cika wannan sharaɗi shine Muhammad bin Abdul Wahab a Makka, a ƙasar Makka. Kun ga tsarkin nan da muke gani a Makka, tsarkin nan da muke gani a Makka da falalan Allah ta hanyar mutumin nan ne ake har yanzu kufan shi a ƙasar Makka. Amma ko shi yanzu, fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wa taba'u ash-shahawat. Ko shi yanzu bai fi shekara kusan 200 da wani abu ba, ga yanda Makka take so ta juya. Yanzu maganar mawaki, mawaki ya fi daraja, mawaki ya fi daraja akan malami mai addini cikin yan shekaru 100. To haka kuma a nan ƙasa an samu Muhammad ibn Fodiyo, Usman bin Fodiyo, Usman dan Fodiyo. Hakika ne duk wanda ya duba har dai littattafan shi na ƙarshe ɗin nan, su Ihya Sunna, su Juyushul Awham, Hisn al-Afham min Juyush al-Awham, irin wannan littattafai zai gani mutumin nan sunna ya nufa. Ya ce babu wani malami wanda yake shine hujja akan sunna, a'a, sunna ita ce hujja akan duk wani malami, kuma cewa Kur'ani ake bi kuma sunna ake bi. Da aka zo maganan shin ana iya juyowa a yi addu'a bayan hamsu salawat, limami na addu'a mutane na amin, bayan ya yi munakasha ɗawila ya ce tun da dai wannan abun bai tabbata daga Annabi ba, ya barin shi ya fi. Sallah fa aka yi, kuma sallan nan fa jiyowa aka yi ana cewa ku yi kaza, ku yi kaza, ba wai wani shan giya suke ba ko wani abu, a'a, sallah abu, amma tun da Annabi bai yi ba a bashi. Kun ga yana kan sunna, duk suna cikin mujaddidai. Allah shirya da mu. To wato haka ake samu mutane suke zuwa suna karkatar da mutane daga hanyar Allah. Ko da wannan Bani Isra'il akwai ma annabi a cikinsu, Harun, kuma ba haka ba ya musu wa'azi, inna ma fitintum bihi, wannan fitina ne, amma ina ba su saurare shi ba, domin sun ga sabon addini. Mutane na son kullum sabon addini, suna son wani sabo ya zo, virus ta shigo musu, da virus ta shigo yanzu nan zaka ga ta lulluɓe mutane. Allah ya shirye da mu. Qalu.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
To qalu lan nabraha, a suka ce mu lalle ba za mu gushe ba, nazal alai, ba za mu gushe ba akan wannan dan maraki, akifi da muna lazimtan shi, ala ibadati, akan ibadar shi, muqimina alai, muna masu tsayuwa da wannan dan maraki, hatta yarja ilaina Musa, har sai Musa ya zo muna. Kun ga hatta tana da hukum ma ba'da hatta. Nan wai in Musa ya zo za su bari ne? A'a, wai su ba za su bar hukunci ba, za su bar bauta wannan ba har sai Musa ya zo, ko Musa ya ce su yi ko ka su yi, ba su san hukuncin ba ba da Musa. Wato nan hatta ta nuna kenan sai Musa ya zo tukunna, mu muna nan kai akan ibadan mu sai Musa ya zo. Ai hadhihi hiya haqiqatu amru Harun ma'ahum, wannan ne haƙiƙanin al'amarin Harun tare da su, qabla maji'i Musa, kafin Musa ya zo. Innahu lam yaskut, bai shuru ba. Wa qad hadharahum, kuma lalle ya musu gargaɗi, an ibadatihim al-ijl, ya musu gargaɗi da bauta wa wannan dan maraki, fa'a bawo suka ki, sai sun bauta mishi. Thumma altafata Musa, sai Musa ya karkata ila Harun, zuwa ga Haruna, huwa la ya'rifu mawqifahu minhu ma'ahu. Shi Musa bai sani ba, ko da ya zo ya ga suna bauta yan maraki, kuma ya ga Harun annabi a cikin su, kuma suna wannan aikin, kuma ga khalifan shi, sai juya wurin Musa, qal.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
To sai kuma wurin dan uwan shi, qala ya Harun, ya kai Haruna, ma mana'aka idh ra'aytahum dallu, me ya hana ka da kaga lokacin da suka bace bi ibadatihi da bauta ma wannan dan maraki, Allah tattabi'ani, da kabini, yani la za'ida wa auli ta'kid. Afa asaita amri, shin kai ma kana cikin wayanda suka saba ma al'amari na bi iqamatika baina man ya'budu ghayra Allah, ya zama ka zauna cikin wanda suke bauta wani Allah, ga ka zaune a cikin su a gaban ka.
Wata malam, ga mai musulunta namiji.
To wani yare ke ji? Hausa. To kai kalmar shahada, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To ka ba da shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kana ba da shaida ba Annabi Muhammad manzon shi ne. Wannan ka zama musulmi yanzu ka cikakke. Me sunanka? Eh? Rossi. To wanda suna kake so na musulunci? Kana so a sama Abdullah, Abdullahi. To masha Allah. Yanzu za ka je ka yi wanka, ka wanke jikinka gaba ɗaya, sannan kuma za a nuna maka sallah da za ka yi na azahar da la'asar, sannan azumi kuma muna cikin watan Ramadan, za a koya maka azumi, ga kuma taimako 'yan uwanka, littattafai na karatu, ga sunan. Allah ya saka da alheri.
Eh?
Wannan menene shi? Oh, eh? A'a, oh, kai ne wai wannan cross ɗinka ne? A, to ai wannan yanzu ya zama abun nan. Eh. Ai ba zai hada da su ba, ai shi cross karya shi ake yi. In karya maka? A. Ta yi kenan. Allah ta tabi'a ne. Wato shin wai ara'aitahum dallu, da ka gansu sun ɓace, me yasa ne? Me yasa abun nan, afa asaita amri, shin ka saba ma al'amari na ne? Qala ya ibna umm.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Qala ya ibna umm, ya dan uwana, dan uwana Harun, yani qala Harun, wa min kalamihi tafham al-halat allati amalaha Yusuf Musa bihi. Daga maganar shi zaka iya sanin halin da irin mu'amalar da Musa ya mishi lokacin da ya ce yabna umma, ya dan uwana, bi fathil mim wa quri'a bi kasriha, yani arada ummi, ya dan wato uwata. Wa zakaraha atfa li qalbi, ya faɗi ce dan uwana, wato uwanmu ɗaya, dan ya jawo wato tausayi. Eh? Wa dhikruha a'taf, wato yafi laushin tausayi liqalbihi ga wato zuciyar Musa, lima fi janibil um, domin abin da ke ɓangaren uwa minar ra'afa na tausayi wa shafaka da kuma jin kai. Wa illa fa huwa akhuhu shaqiq, in ba haka ba ko ai dama dan uwan shi ne wanda yake shaqiqi. Ashe bai ce yabna abi ba. La ta'khudh bi lihiyati, kakka riƙe, kakka damke ni a gemuna. Wa kana akhadhaha bi shimalihi, alhali ko ya riƙe gemun shi da hannun shi na dama, wanda ya nuna annabawa suna barin gemu. Bi shimalihi, kai da hannun shi na hagu. Wala bi ra'si, kuma kakka riƙe da gashi na. Wa kana akhadha sha'rahu bi yaminihi ghadaban, ya riƙe hannun gashin shi na kai da hannun shi na dama, hannu na hagu ma ya riƙe gemun shi yana girgiza shi. Afa asaita amri, shin kana saba ma al'amari na? Ya ji haushi ƙwarai da gaske. Kun ga yadda bayin Allah suke, in sun ga ana saba ma Allah hankalinsu bai kwantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce la yantaqimu li nafsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da kai in na zagin shi ne, na aibanta shi ne, bai ramawa.
Amma in ya ga an yi ma Allah sabo, to nan hankalin shi ke tashi, sai ya ga an bi gaskiya. To haka gaskiya take. Bayan Allah ba sa hankuri in sun ga ana shirki. Bayan Allah ba sa cewa a lallaba in ana maganar shirki. Sai ya ce la ta'khudh bil lihiyati, kaka riƙe wato gemu na, wanda ya nuna kuma annabawa gemu suke bari. Yana daga cikin suna Nabi sallallahu alaihi wasallam i'fa'ul liha wa qass shawarib, da kuma rage gashin baki bi ra'si, wato gashin baki a rage shi haka kai ya fito kan ya yaɗu da labban mutane. Wa bi ra'si, haka nan kuma gashin kai shi ma ba dole ba ne sai a ce lalle da ana tsammanin mutum saƙin ƙwaryen molo, ana mutane ƙwaryen molo. Mu mun tashi muna yara, ai ƙwaryen molo mun sha. Sai daga baya aka ce muka gane, ai ƙwaryen molo ba laysa min ad-din. In ana so a yi, in ana so kuma a bar shi. Gashi ba komai ba ne barin gashi akai. Inni khashitu law ittaba'tuka wala budda an yattabi'ni jam'un mimman lam ya'budu al-ijl. Yace ni na tsoro in na bi ka ya Musa, to lalle wani ɓangare wanda ba su bauta ijil dan nan ba dukan suka bauta ba za su bi ni. To in wanda suka bi ni daga wanda ba su bautawa, to zaka ce an taqula, lalle zaka ce farrakta baina bani Isra'il, to kai kuma na baka khalifa a bani Isra'il, kai kuma ka zo ka raba ta. Wa taghdib alayya, kuma kai hushi a kaina, walan tarqab, ko ba tantazir, ba za ka tsaya ka ji magana ta ba. Daga gani na na raba bani Isra'il, abin da zai fara zuwa na baka khalifa akan mutane kuma ka raba su. Fama ra'aytuhu ko fi zalika, da abin da na gani, walam tata'ammal fil qawli hatta tafham uzri, ba za ka tsaya ka fahimci magana ta ba haka ka fahimci wato ka karɓi uzuri na. Yana tsoron da ya gansu sun do sun wayansu ɓangaren suna bauta wa ijil, sai ƙyale su, ya dai musu gargaɗi, domin yana tsoro in ya matsa to za a rabe. To yana tsoron rabe wannan al'umma, shi yasa shi ma kuma duk abin da zai raba al'umma shi ma babban musiba ne. Yanzu musiba biyu ne ta haɗu, shirki da raba al'umma. Saboda haka Harun abin da ya sai tsaya tsakiya. Na ɗaya ya musu wa'azi, ya ce ku bari, amma Musa ya zo ya samu al'umma ɗaya, ya yi wa'azin kada a rabe, ya yi wa'azin cewa fitina ce, ya yi wa'azin cewa wannan ba hanyar Musa ba ne, amma kuma ya yi shi yadda bai raba ba, don akwai cikin bani Isra'il wanda ba sa wannan bautan, har sai da Musa ya zo ya same su. To kun ga daga nan za ku gane cewa hanya mafi kyau kakka raba al'umma, ko da akwai barna a cikinta, ka kuma ka saje da barnan ka ce a ina tsoron magana. A'a, a ci gaba da wa'azi cikin wannan barna. Shi yasa da yawa malam ke cewa ba ka iya gyara barna sai ka me? Sai a'a, ba sai ka yi barna, sai ka shiga ciki, sai ka shiga ciki, sai ka shiga ciki. Ba ka iya gyara barna sai ka shiga. In ka ga matsala a cikin soja, ba ka iya gyara soja fa sai kana cikin soja. In ka ga matsala 'yan sanda, ba ka iya gyarawa sai kana ciki. Ashe duk inda kake ka zama kamar Harun, duk inda kake ka zama kamar Harun, kakka bi su, ka yi musu wa'azi kuma ka yi gaskiyan har lokacin da Allah zai kawo fatihi. Amma kuma ka raba al'umma, shi kuma wannan babban laifi ne gaskiya. In muna da laifi, wa'azin da muka yi zafi ya yi tsanani har aka ɓare, kuskure ne, in gaya muku gaskiya fi sabilillahi. Wa'azin yana da kyau, alhamdulillahi, kuma ƙin yin wa'azin har ya fi muni akan kuma warewan. Kun gane abin da ke nufi? Ƙin yin wa'azin ya fi muni. Da mun ga suna ɓarna muka ce don ka a ware muka shiru, to wannan ya fi muni. Amma in mun zo wa'azin, mu yi wa'azin yadda ba tare da warewa ba, mu gyara, wato tsana da hikima, da kuma an bi da hikima, da an ci nasara fiye da irin wadda muke yanzu. Malam alaihi salatu Allah ya gafarta mishi rahama, ya ce ya yi kusan wajen shekara 30 yana sallah da mutanen gargajiyan nan, yana sake sallah, amma bai hana shi a fito a yi sallar da shi ba.
Me yasa yake sakewa? To za a zo. Wata na ya ce akwai wani limami ya zo daga Madina lokacin Sardauna, aka je Sokoto, aka je fadan sarkin musulmi, aka je masallaci, aka yi sallah. Suna dawowa sai limamin Madina ya ce ma malam, to ku zo mu sake sallar mu. Ya ce mutumin nan ko Fatiha bai iya ba. Walan lalin. Wani bararrabe ka ce walan lalina me? Domin Fatiha farilla ce, wanda bai da Fatiha bai da sallah. Bayan walan lalin kuma ga muguwar aƙida wanda yake yanzu tana bayyana, kuna ganin ta ƙuru-ƙuru, abinda suke ɓoyewa gashi nan ta bayyana. Da irin wannan muguwar aƙida kun san ba maganar sallah da su. To amma duk da haka da an bi su da lallashi da karantarwa, duk yawancin malamai da kaji sun zo sun shiga Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, banda matasan, uwayen nasu su ma sun taɓa ɗariƙa. Kai malam shi ma an kaddama mishi abinda ta hana shi. Malam ya ce Allah ya yi shi da son karatu, saboda haka in an ba shi lazimin shi sai ga lazimin na hana shi karatu, kuma karatu ya fi mishi lazimi, ta daga na yi watsi da lazimin su. A to tunda ya ce ya karɓa ya ga ta hana shi, kaga kenan. Saboda haka da an bi su a hankali da an samu. To amma yanzu tunda dai har an rabin an gane gaskiya ta bayyana, kuma yanzu su ma sun ɗauki takobin fitina da yaƙi da cutarwa, kuma su suka fara kashe malamin izala nan, Malam Ali, Allah ji kanshi, Allah ya mishi rahama, shine shahidi na farko na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Sannan kuma Dan Fodiyo shi ma kun gani da ya zo yana wa'azi a fadan sarki Gobir, yanda suka yi da shi aka kore shi, daga baya ƙarshen ta kuma aka nemi halaka shi, ya ɗaliban shi suka ɗauki makami suka kare kansu. Daga nan kuma sarki ya faɗi, har daula ta faɗi gaba ɗaya, har suka yi jihadi. To wani lokaci kan faru haka. Muhammad ibn Abdul Wahab shi ma a can Makka sun nemi kashe shi a Dir'iyya, ya gudu ya hijira, kuma mabiyan suka haɗu suka ce to yanzu babu makawa, dole mu nashara wannan addini, mu kai shi duk inda za mu kai shi. Kuma suka haɗa al'umma. Yanzu in ka je Saudi Arabia an haɗa al'umman, yanzu ba maganan wai a wannan ɗan izala ne, wannan ba ɗan izala ba ne, domin an yi wasiƙa, aka zo aka yi yarjejeniya, aka ce to ga abubuwan shirki. Su 'yan ɗariƙun suka ce mun yarda shirki ne, mun yarda tabarruki da kabari shirki ne, mun yarda tambayan mamaci shirki ne, mun yarda da duk abubuwan da ake tuhumar su da shi, suka ce mun yarda shirki ne, yanzu mun bari. Su kuma suka ce dama mu ma abin da muke na kafirta wannan da abin nan don mun bari. Saboda haka ƙasa ta zama ɗaya. Shi yasa in ka je Saudi Arabia, daga saukanka airport, duk masallacin da ka gani a ƙasar Saudi Arabia kakaf ɗin shi, sai ka shiga kai sallah, baka tunanin ga wani mai mugun aƙida. To an kusan samun haka a ƙasar nan. An samu a lokacin sarkin musulmi Abubakar na uku, Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi, aka tara malaman ɗariƙu jigajigan da malam, aka zo aka yi wasiƙa, aka ce gashi nan a abubuwan sufaye a bar sufaye, a ƙyale musulmi da littattafansu na musulunci, irin su wannan da muke karanta, irin su Alshimawi, su Al'akhtari, su Risala, shi za a karanta wa mutane. Da an ci gaba da haka, da ma ba za ka ji wani ya fito gidan rediyo ko wani abu yana laƙana ma mutane abin da ba a sani ba. Tunda salatu Ibrahimiyya aka sani a littattafan musulmi, a koya ma mutane salatul Ibrahimiyya. Kuma salatun fati da ba a san shi ba a cikin littattafan musulmi, ku bar sufaye da shi a tsakaninsu suna sufancinsu, domin ilmin batini ne suke cewa. Da an yi haka da ba samu zaman lafiya ba. Da sai duk wani masallaci ka shiga ba ruwanka a ce maka wannan masallacin izala ne ko wannan masallacin ɗariƙa. Wannan raba masallacin nan ba musiba da muni kamar shi a cikin ƙasar nan. Saboda haka ina kira kamar yadda Harun ya kira Bani Isra'il, ya gaya musu gaskiya cewa duk abin da zai haɗa masallatai mu zama masallaci ɗaya ne, wa annal masajida lillahi wa la tad'u ma'allahi ahadan. To ya kamata wajibi akan mu dukan mu da 'yan ɗariƙu da 'yan izala a zo a haɗu A ga yadda za a haɗa masallatai. Ta yaya a haɗa masallatai? Bi habilillahi, masallaci na Allah ne. Mu zo a tsara abubuwan da ya kamata a yi a cikin masallaci da kuma abubuwan da ya kamata a fitar da shi daga cikin masallaci, yanda mutum in ya zo ba zai ce wannan masallaci 'yan wane ne ba. Wannan ya zama wajibi. Wannan Allah zai mana hisabi akan shi. Ya za a yi zo mu raba al'umma haka? Sannan mu kanmu da muka yi itizali muka bar wancan mushrikan, mun zauna lafiya da kanmu? Ba mu zauna lafiya ba. Saboda haka lokaci yayi mu zo mu kira su. Kuma muna jin daɗin yadda dama da malam ke cewa a koma a yi karatu, a koma a yi karatu. Karatun nasu ya fara sa su sun canja, kuma su muna canjawa. Kun ga yadda kuma hijabi ya zama ruwan dare. Da in ka ga mai hijabi ya izala ce ko? To yanzu an ce har Kirista ma su hijabi suke sawa. Saboda haka muna cin nasara. Don Allah a yi yadda za a zama mun haɗa masallaci. Raba masallaci bai kyau. To da ya ce inni khashitu an taqula faraqta bani Isra'ila wa lam tarqu qawli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadith akwai lokacin da ya ba Ali bin Abi Talib a Madina da za a je yaƙin Tabuk. Ali bin Abi Talib ya damu cewa yaya manzo zaka banni tare da mata wal qawa'id minan nisa, kuma ga sahabbanka manya duk sun tafi sun banni a baya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a inda aka ruwaito ya ce, shin baka so ka zama bi manzilati Harun min al Musa? Baka son ka zama mun kamar Musa, in sa ka a wurin iyali na ka tsare mana su? To wannan bai ma Ali bin Abi Talib daɗi ba. Shi ya fi so yana cikin sahabbai. Shi ne wato bayanin abin da ya ce ka zama mun kamar Harun, ba wai ka zama shugaban al'umma ba, a kai in barka a dangi da iyali ka tsaya ka kula da su. To amma me bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai gaba ɗaya suka yi ijma'i cewa Abubakar shine shugaba. Daman shine aboki kut da kut na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Abubakar duk saura ƙasa suke. Bayan Abubakar sannan Umar. Umar daman ba jayayya da shi, duk inda Umar yake shaidan baya da wurin. Shi ma aka samu zaman lafiya. A lokacin Uthman ne aka ce to a tsaya a yi wa amruhum shura bainahum, domin Umar ya riga ya yi wa'azi a masallaci bayan ya dawo daga haji. A can haji ya ji wani na cewa in wane ya mutu, cewa Umar ni zan tashi yi ma wane mubaya'a. Sai ya ga akwai haɗari, ya tashi. Abdurrahman bin Auf ya ce kada ya yi a cikin haji. Lokacin Umar fa yana khalifa, ya ce kakka yi maganin siyasa a gaban mutane, gauga mina mutane. A lokacin ne fa daga sahabi sai tabi'i, daga sahabi sai tabi'i. In haka ne a lokacin, balle wannan yanzu zamani, zamanin 'yan sara suka. Kun gane? Ya ce ka bari sai ka je Madina, darul hijira, darul fiqh, darul sunna. Yana nan cikin Bukhari, nan ne sunna take. In ka je kai bayani mutane za su fahimce ka. Haka Umar ya zo a gaban mutane a jama'a ya ce to kun ga nan gaba abin da ya faru na Abubakar, bai'ar da muka mishi falta, falta kamar haɓo ne, ta zo ne dole don muna ƙoƙarin kada wata fitina. Al'ansar suna so su ɗauke mulki, kuma Ansar Ƙuraish ba za su bi su ba. Shikenan. Amma ya ce daga yanzu a kul wani bayan khalifa ya mutu ya miƙa hannu ya ce mubaya'a, in kuma an samu haka ta gairata a yuktala, to sun wato sun ma sa kansu cewa a kashe su. Kawai daga khalifa ya mutu wani ya ce nama wani mubaya'a, to da shi da wanda ya mubaya'a duka a bi su a kashe su, domin me za su kawo tafriqa, za su raba al'umma. Abinda ba su ka a raba al'umma Muhammad sallallahu alaihi, ba su raba ta. Wayansu fa cikin sahabbai ba za su shiga aljanna ba, dan me? Dan su raba al'umman nan, raba ta. Saboda haka aka sa Usman bin Affan. Can sai ga tabi'ai, wani sun fito daga Iraq, wani sun fito daga Fustat, daga ƙasar Misra, wasu kuma kaɗan daga cikin Madina, wanda cikinsu ma akwai Muhammad bin Abubakar Siddiq, ƙanin Aisha, Abubakar Siddiq, manya-manya tabi'i, yana cikin wanda suka tsallaka wurin neman kashe Usman bin Affan. Usman bin Affan da ya ganshe ce, kai da ka san matsayina wurin ubanka da baka shigo cikin mutanen nan. Fitina.
Suka kashe Usman bin Affan. Akwai wani al-Ashtar an-Nakhai daga Iraq yake, shine Nzeogwu. Kusan Nzeogwu ne bi aka kashe wa? To shine Nzeogwu wannan zamanin. Ya ja mutane suka kashe khalifa. Da ya dawo kuma sai ya ce to yanzu su ba wanda suke so su naɗa sai Ali bin Abi Talib. Wurin naɗa bin Abi Talib suka zo, sai Ali bin Abi Talib ya ce a'a, al'amarin ba naku ba ne, ku ƙananan yara tabi'ai, a'a, wannan na manyan sahabbai ne, ku bari. Suka ce kaman wa? Shi kenan sai suka je Talha aka ɗauko shi, aka cakumo shi, ga takobi a wuyan shi, je ka yi wa Aliyu baya'a. Zubair shi ma ka yi ma Aliyu baya'a. Abdullahi bin Umar an riko shi, ya ce shi ba zai yi ba. Sai suka ce za su kashe shi, Aliyu ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Sai ya ce waye kafilin shi? To mun ƙyale shi. Waye zai belin shi? Ali ya ce ni ne zai belin shi. Sai suka ƙyale Abdullahi bin Umar. Abin da ya sa ba su kashe shi ba kenan. Ya'ani sahabbai an sa su tilas su yi Ali mubaya'a. Su waye? Wayanda suka yi ku. Shi yasa mutane sahabbai a lokacin suna tuhuman Aliyu cewa yana da hannu a me a kashe Usman, amma bai da shi, ya rantse da Allah ko mun yarda da rantsuwar shi bai da hannu. Mutane ne dai suka zo suna nuna mai so, suka yi ku kuma suka kira shi, amma yana so ya yi mulkin. Yana so ya yi mulki, yana nan cikin Bukhari da Muslim. So yana so. Domin tun lokacin Abubakar ya ma Abubakar tsiya rikicin kin mubaya, sai daga baya da ya ga kowa lokacin da Fatima ta mutu, yana da duk abin da nake ga muku yana nan cikin rubuce, ba wai ni nake kirkirowa ba. Amma lokacin faɗa yayi ne dan me? Dan mu ji ƙarerake da suke yi. Ƙarerake da suke yi. Da ya ga mutane da Fatima radiyallahu anha ta rasu, ya je birne ta cikin dare ba tare da ya ga Abubakar da Umar ba, ya je birne ta. Sai ga mutane kawai sun kau da kai daga gare shi. Da ya ga haka sai ya ce a kira Abubakar, ya tara Bani Hashim. Sai Umar da ya ji an ce a kira Abubakar, Umar yana tsoron, wallahi Umar na tsoron za su kashe Abubakar. Sai Umar ya ce ma Abubakar, la kakka je. Sai Umar, Abubakar ya ce zan tafi. Abubakar ko ya je ya tsaya a gabansu. Daga baya dai bayan maganganu tsakaninsu, sai Ali Abubakar ya ce ba mu kira ka ba ne dan mun ga kana da falala da sauransu, amma mun kira ka ne dan mu yi maka mubaya'a. Sannan ya mai mubaya'a wata 6 bayan mutuwar Fatima, bayan mutuwar manzo Allah. Kun ga ya dan ya ja rigima da wa? Da Abubakar. Amma Umar bai ja rigima ba, domin Umar mun gaya muku wani shaidanci bai zuwa kusa da shi ko kaɗan. Sannan Usman bin Affan ya yi ma Usman bin Affan mubaya'a domin Abdurrahman bin Auf ya tashi a cikin masallacin Madina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga dukkan manyan sahabbai, ga kwamandoji an tazo an dawo daga hajji bayan an kashe Umar, ga kwamandoji duka umara na jesh duka suna nan, wato GOCs duk suna nan. Abdurrahman ibn Auf da mu ya ce ya kwana 3 bai bacci ba yana shawara, shine INEC, ya je nan ya je can ya je nan, wa kuke so? Kowa sai ya tashi ya ce Ali bin Abi Talib. Na tambayi dukkan mutane kuma a gabansu babu wani ya adilu an Uthman ya ce wai ba Uthman yake so ba, saboda ka kai ka fara tashi ka mai mubaya'a, ka tashi ka mai mubaya'a, ko za mu ɗauki hanya a kanka. Sai Ali bin Abi Talib ya tashi ya yi wa Uthman mubaya'a. Abin da yake kai ku, inni khashitu an taqula faraktu bayna bani isra'ila wa lan tarqub qawli. Harun, Musa ya bashi ya kula da bani Isra'il, kuma Musa ya zo ya samu Haruna bani Isra'il haɗe, sai dai a cikinsu akwai masu bautawa mai Ijil, amma bai raba su ba. Tun da haka bai raba su ba, za ku gani daga nan sai haushin Harun kuma ya ɓace, ma'ana ya yarda da bai raba bani Isra'il ba. Alhamdulillah, an samu fa'ida ɗaya. Talib bin Abi Talib da aka ce zama irin Harun wurin annabi, to shin ya raba bani, ya raba al'umma ko bai raba ba? Shine nake maka magana nan. Shikenan da aka zo mubayi'a na Ali al-Ashtar al-Nakhai da ya zo ya ce dole ayi ma Ali aka kira Talha, shine farko wanda Talha ko Zubair ɗayansu wanda ya fara yawan bai'a. Waye hannun shi shanye lokacin Uhud?
Da za a sari Annabi ya sa hannun shekare, Zubair ne ibn Awam, Zubair ne a Uhud. Wani mashariki zai sari Annabi sai ya sa hannun shi, to sarin nan da ya ashe ya taba jijiya, saboda haka hannun shi sai shanye, hannun shi shanye. Shi ne ya ɗauko farkon mutumin da ya wa Aliyu bin Abi Talib mubaya'a a cikin masallacin Annabi Muhammad. Sai wani a Arab, wani balarabin daji yana nan zaune, da ya ga Zubair ya yi mubaya'a da hannu shanyayyen hannu, sai ya ce yadun shalla wa amru la yatim. Mubaya'a da hannu shanyayye, to wannan al'amarin ba zai cika ba. Abin da ya faru kenan. Sai yaƙi ya ɓarke baina sahaba. Alhassan bin Ali yake gaya wa Ali, kana da gona a Yambo, ka je gonarka ka ta'tazilin nas, ya fi maka. Ina ‘yan ku sun ɗora shi, sun ɗora shi ya zama shugaba. Sai sabon manzo Allah suka dare. Akwai mu'tazilun wanda suka ce ba ruwanmu, kamar su Abdullahi bin Umar, Abu Ayyub al-Ansari, Abu Huraira da sauran sahabbai suka ce a'a. Usama bin Zaid ya ce a'a, ba ruwanmu da wannan fada. Manzo Allah ya muna wasiya kada mu shiga fada tsakanin musulmai. Idan taqal muslimani bi sayfayhima fil qatil wa maqtul fil nar. Suka yi itizal. Sai akwai group kuma Talha da Zubair wanda suka bi a ummahatul mu'minin Aisha, suka je Makka, suka samu runduna, suka je Basra na yakan gwamnan Ali. Suna kai mawqiyat Jamal da su. A wurin mawqiyat Jamal ɗin nan Aisha da kyar ta tsayar da sun kashe ta. Da abun nan ɗinta da bukanta, abun nan mashi da ya caccake shi kamar ya zama bushiya. Sai kaninta Abubakar Muhammad ya saka hannu ciki ya ji ko tana da rai. Ta ce wani hannu ne zai taɓa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ƙona shi. Sai ya ce a, ya ce uwa umma ka ce, da ya gane ita ce tana nan da rai, ya ce ki ce a duniya. Sai ta gane kaninta ne, sai ta ce a duniya, kuma ƙona shi aka yi mutu. Sannan kuma ɓangaren Mu'awiya, Mu'awiya shine gwamna lokacin Usman bin Affan a Syria. Wato Syria nan da kuke gani sojoji ne, ga su da dawaki, ga su da abinci, ga su da dukiya. Sannan Albani Umayya, kamar yadda hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairuhum fil jahiliyya khairuhum fil islam. Duk a Arab, Larabawa suna yi wa Bani Umayya ta'a, saboda haka su ba su da matsala. Bani Hashim mutawassitun ne, su ƙasa a tsakiya suke, su ba ƙasa ba kamar Bani Adi irin na Umar, kuma ba kamar Bani Umayya ba irin na Abu Sufyan, tsakiya suke kabilar su. Muawiya ya ce ba zai yi mubaya'a ba sai an fitar da wanda suka kashe Usman. To kuma wanda suka kashe Usman su ne suke da mulki. Ya zai Ali bin Abi Talib ya kashe wanda suke da mulki sun kashe Usman? Bai yiwuwa. Sannan mutane suna ba Ali bin Abi Talib uzuri, kuma a karɓi uzurin shi cewa shi ya za a yi, ai dole wani ya zama khalifa. Tunda dai mutanen nan sun sa shi khalifa, ku tsaya ya zama khalifa, abubuwa su tafi a hankali sai ya san yadda zai yi maganin. Amma ku ce da gaggawa ya kashe wa'anda kuma su suka ɗora shi, ai kun neme shi. Kamar Ironsi ne lokacin da Nzeogwu ya kashe Sardauna ya zama head of state, sai aka ce me yasa baka kashe su Nzeogwu ba, kuma in ya mure irin ka, shikenan sai aka ce shi ma Ironsi kana da hannu, shi yasa aka kashe shi. Irin wannan ne. To a shahid, Mu'awiya ya fito yaƙi, Ali bin Abi Talib ya fito Madina ya yaƙi su Aisha, Talha da Zubair. Talha da Zubair duk wannan a cikin wannan yaƙi ne aka kashe su. Aisha kaɗai ta yi rai. Shi ma ɓangaren Aliyu an mutu. Har a nan Ali bin Abi Talib yake cewa yana fata da shekara 20 da suka wuce shi kanshi ya mutu. Dan irin ya zai zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ran tashin kiyama ya ce ya kashe mutum 10,000 10,000 cikin sahabban shi. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi a cikin littafin shi Mukhtasar Sira ya ce abin da Al-Hasan yayi ahabbu, ya fi soyuwa zuwa ga Allah da manzon shi akan abin da baban shi yayi Ali bin Abi Talib na dogewa sai yayi mulkin da zai kai da zubar da me. Wannan ba ni nake faɗa ba, Ahmad bin Abi Bakar, a'a, Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗi wannan cikin littafi.
Don kusan matsayin. Kuma wanzu ya ce ta ya istintajin, ya ce annabi ba zai taɓa yabon akan abin da yake ma makaruhi ba, balle haramun. Tunda ya yaba ɗan jikan shi Alhassan cewa Allah zai haɗa shi sayyidi ne, Allah zai haɗa mutane biyu da masu faɗa, to ya nuna wannan shine hanyar Allah. Wato Ali bin Abi Talib da ya yi hankuri da wannan mulki, domin ya zo mishi a karkace, domin a haɗa umma kamar yadda ɗan shi Alhassan ya yi. To Alhassan ya yi mubaya'a ma Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya bin Abi Sufyan ya karɓi sharuɗan shi, ya ninninka mishi. To ba nan take ba. Muawiya sai da ya kusan shekara 20 yana mulkin sahabbai, kuma suka ɗauki musulunci daga Jaziratul Arab suka kai shi har Maghrib, daga Jaziratul Arab suka kai shi har Afghanistan. Shin ya isar da manzanci ko bai isar ba? To wanda ya zagi Muawiya ya cuci kanshi. To Ali bin Abi Talib fa wannan shekara 4 yake wannan mulki, me faru? Yaƙi ne tsakanin musulmi. Al'umman Muhammad ta rarrabu, ta kakkasu, tana kashe juna. Shin wannan shine khalifancin da ya kamata da Aliyu bin Abi Talib li ummati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Saboda haka ku yi hukunci. Qala fa ma khatbuka ya Samiri?
قال فما خطبك يا سامري؟
To tunda Musa ya yarda da uzurin Harun, kai ya yi daidai, tunda raba al'umma musiba ce, har gara kai hankuri wa'yansu suna yi, amma ka yinka ci gaba da wa'azi. Sai koma wurin matsalar. Me Musa ya ce? Walan ma sami'a Musa uzra akhihi, lokacin da ya ji uzurin da dan uwan shi bayar fi zalika akan wannan abun, iltafata ila Samiri, sai yanzu ya koma wurin Samiri. Ma'ana ya yarda, bai ci gaba da mushajara da shi ba, ko da za su rabe ne, ko da kai kadai za ka tsaya, na yarda da uzurinka. Saboda haka don Allah, duk abin da zai hada, ina gaya muku wallahi tsakanina da Allah, duk abin da zai hada al'umman nan shine manzon Allah ya yarda da shi, kuma shine Allah ya yarda da shi. Innal ladhina farraqu dinahum kanu shi'an shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah. Kuna ji ba? Wallahi rarrabu wannan ba shine Allah ke so ba. Saboda haka kakka ga wai kai kana kan mimbari ana karanta ayoyin Qur'ani kana fassarawa, tadhunnu annaka ala siratal mustaqim, kana tsammani kana hanya, in ba kiran ka na ƙoƙarin lurar da mutane a zo a haɗe ba, ba ka kan siratal mustaqim. Ba wanda zai zo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tashin kiyama da al'umma na arabe ka ce ka raba ta, kuma ya zama kana cikin zumra, kana cikin wannan jama'an da za su bi shi. Allah shirya da mu. Qala ma khatbuk? Sai da aka gama matsalar Harun, an gana da gaskiya, bai raba ba, ya isar da amana, ya riƙe su, ya yi wa'azi, ya tsoratar, ya gaya musu kuma fitina ce, amma dai bai raba su ba. Sai ya koma wurin matsalar, shine fa ma khatbuka, me labar, me sha'aninka, adda'i ila ma sana'at, me kai ka kaje kai abin da kai ya Samiri, kai me yasa kai wannan abun, kai Samiri me yasa kai wannan abun? Muna so mu ji dalilinka. Kuma in kana son ka yi maganin abu, ka ba mutum uzurin ya bayyana me ya kai shi ya yi. In kana so ka sami 'yan shi'a ka mai da su kan sunna, sai ka ce me yasa kuke shi'a, ma huwa dalilukum, ma huwa burhanukum. Abu ne ya faru shekara 1400 da wani abu, meye ne ya sa shi tsakanina da kai? Wannan kai, wannan basakkwace, wannan bakatsine, wannan bazazzage, wannan menene kuma waye ban faɗa ba, bazanfare, bakane, babarbare, banufe da sauransu. Me ya haɗa ka faɗan Quraysh, Bani Umayya da Bani Hashim da Bani Adi, faɗan su don faɗa ne shi ma na me, na ƙabilanci fa, ba addini ba ne. Me faɗan su me ya jawo ni da kai?
Me shiga tsakanina da kai mu tsaya mu bauta wa Allah? Buniyal islam ala me? Khamsin. Me kawo haka? Mu kira su, amma da niyyar mu haɗe. Haɗe wannan kuma bi habilillah, da igiyar Allah, ba wai kai haɗa baki ba. Allah shi da mu. An ce lokaci yayi. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akram kallahu, daga cikin gudunmawa da ake kawowa na fitar da 'yan prison, akwai Malam Bello Ahmad ya bada 1,000.
To Allah ya saka musu da alheri.
Akwai Aminu Maina ya bada 550.
To Allah ya saka mishi da
Wani bawan Allah ya bada 2,000.
Allah ya saka mishi da
Akwai Hajiya Aisha Muhammad 1,000.
Allah ya saka mata da alheri.
Akwai Tauhid Mahmud ya bada naira 1,000.
To Allah ya saka musu da alheri.
Jimla 5,550.
To Allah ya karba.
Wani bawan Allah ya kawo ƙur'anai guda biyu, ya ce waƙafi na masallaci, a sashi a cikin addu'a.
To Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya biya mishi bukatun shi.
Wani bawa ya kawo shine 2,000 na muka yi magana ko?
Eh.
To Allah ya sanya albarka.
To amin, amin.
To sallu ala nabil karim.
Sallu ala nabi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ورحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Abubuwan da za su sha gaban mu, Allah maɗauki sarki ka kare su. Muna roƙon Allah, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ba su gidan aljanna. Wannan wata da muke ciki, yau muna 22, yanzu nan da ɗan mintuna kaɗan za mu shiga daren 23. To Allah ka datar da mu da ibada cikin wannan dare. In shi ne Allah ka kaddara cikin daren Lailatul Qadar, Allah ka karɓi ibadun mu cikin shi. Waɗanda duk suke da matsala a cikin mu, suke da fama da wasu damuwa, Allah ka san su, ka san zukatansu, Allah ka biya musu dukkan bukatunsu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.